Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da kasancewa a tashar Duniyar Littattafai Hausa TV mai kawo muku shirin littattafai daban masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗarwa. A yau na ɗauke da littafin Sarki wacce Miss Flower ta wallafa, sai ni mai jagoran shirin Firdaus Idris. Ai saurare lafiya. Sarki kashi na bakwai. "Get out, you dirty bean," Madam ta daka min tsawa. Cikin sauri na fice, zama na kan wani slope ina kallon farin wata, ina missing gidanmu. Actually na san da a gida muka haɗu as my Anita. Duk cikinsu ba mai min wannan tozarci, mu masu kuɗi ne, masu kuɗi ne sosai. Wasu hawaye ne suka gangaro min, na ce, "Ya Rab, yaushe zan gama wannan wahalar na koma gidanmu? Why is everything not working?" Jingina ne da bango ina tunanin rayuwa, kifa kaina ne kan gwiwa ina sake-sake da warwara. Hannu na ji ya dafa ni, ɗagowa na ganin Prince Yamin, sai na murtuƙe fuska na mai da kaina. Murmushi ya saki ya ce, "Ban taɓa ganin mace mai taurin kai kamar ki ba. Yanzu nan fa aka fara, yanzu ma ka fara gani," na faɗa kasan throat ɗina. Cikin fushi ya fisgo ni tare da haɗa ƙirjina da nasa, ture shi na shiga yi da dukkan ƙarfina, sai dai na kasa because dukkanin prince are tall and well body builded. Murmushi na sake yi sannan ya ce, "Kin gani, ba za ki taɓa guje min ba, wallahi sai na kashe ƙunshi ɗinki," ya faɗa yana ɗora hannunsa saman ƙirjina tare da matse su da ƙarfin gaske. Wani kuka na fashe da shi, na ce, "Don Allah ka ƙyale ni, don girman Allah." Kansa ya ɗora kan kafaɗata sannan ya ce, "No baby, ki jira ma tukuna, sai na yi going through your body this week and it's gonna be painful tunda baki da mutunci," ya ƙara yana haɗa bakin mu waje guda. Gimtsa baki na ne tare da sakin wani kuka mara sauti, wani irin baƙin ciki nake ji a zuciyata kamar za ta fashe. Murmushi ya saki ya ce, "Have no worries, riƙe bakin ki dan yanzu, but a satin nan zan ɗaure ki jikin gado and fuck you. I promise to make it as painful as hell," ya ƙara yana koma mai da hannunsa kan ƙirjina da nake kare dukkan hannayena. Fiske hannayena ya yi tare da koma matse su da ƙarfin gaske da sai da na kurma ƙara. "Yauwa, haka nake so, ihunki da kukanki nake so ji babe," ya faɗa yana sakin smile tare da saki na ya wuce. Wani gidataccen kuka na saki tare da durƙushewa na haɗa kaina da gwiwa, na ɗauki tsawon minti 15 kafin na ji alamun fitowar jama'a. "Kuka kike?" Na ji muryar Prince Iyar in affection. Ɗaga fuskata ne da ta yi jajjage da hawaye na kalle su shi da Prince Sadiq. Prince Yar ne ya ƙaraso inda nake tare da goni ya bani hanky ya ce, "Goge hawayenki, is a mistake I know." A sai na ce, "Thanks," na shiga goge ido na. "Ke, taho mu tafi," cewar Prince Sadiq yana wucewa. Na kama hanyar bin sa, Prince Yar ya riƙe hannuna, kallon sa ne a sanye, murmushi ya saka min sannan ya ce, "Ki daina kuka kin ji, ba zai miki faɗa ba," ya ƙare da ɗage gira ina in assurance. Haɗa kai kawai na yi, na janye hannuna na wuce gidan gaba na shiga, sai dai har muka ƙarasa kuka nake ƙasa ƙasa, boobs ɗina babu abin da suke sai min zugi. Bayan an buɗe masa ƙofa ban ko shiga ba, na miƙa masa makullin na ce, "Gashi." "Ina zaki?" ya tambaya a sanye. "Sashen mu," na ce ina goge sabbin hawaye da suka zubo min. "Me yasa kike kuka?" ya tambaya idanunsa a kaina. Wani sabon kuka ne na je na ƙoƙarin taho min, cikin dagewa na ce, Ban bani da lafiya. Shiru ya ɗayansa ne ce, "Biyo ni," ya shige ba tare da ya karɓi keys ɗin ba. Ba dan na so ba na shiga ɗaki, ya wuce, ni kuma na samu waje na zauna kan kafet ɗin. Wani zazzaɓi nake ji yana shiga ta, sai a lokacin na tuna na jima kansa farin wata, na jima ƙasan farin wata. Bai jima ba ya dawo riƙe da magani da glass of water, miƙo min ya ce, "Sha." Cike da cikin ɗan mamaki na amsa na sha sannan na furta, "Na gode." "Kin ci abinci?" ya tambaya yana ɗora hannunsa kan wuyana. Wani spark na ji da hannunsa ya kai kan jikina, sai na tambayar, "Kin ci abinci?" Sannan na ce, "A'a." Bai kuma cewa komai ba, ya miƙe nufi kicin, ya ɗan ɗauki mintuna sai gashi ya dawo da tea mug a hannu. Tea ne mai kaurin gaske da bread. "Ki ci abinci ki shanye tea ɗin, zazzaɓi ne a jikinki, in kika shanye it will cool down your fever and ki kwana a nan," ya ƙara yana nufar ƙofa. Locking ƙofofin ya yi sannan ya wuce ɗakinsa. Biskit ɗin kwali biyu na cinye na shanye tea ɗin nan na kwanta, zuciyata fal tunanin kyautata da Prince Sadiq ya min, which is unlike him. Wasu hawaye ne suka zubo min tunawa da na irin tozarcin da Prince Yamin ya yi min. A hankali na yi mumbling, "Allah ya isa." Kusan awa ɗaya na kasa bacci saboda sanyin da nake ji. Ina dai kwance kan kujera, jikina sai ɓari yake. Ƙarar buɗe ƙofa na ji, hakan ya sa na rufe idona, ƙirjina ya fara lugude duk ban ga abin da zai dawo da Prince Sadiq falo ba. Jin yana kusanto ni na kuma Na kuma curewa waje guda na yi lamun, zuciyata gudun da ya ƙaru. Na ji tsayuwarsa a kaina. Sakanni bai yi komai ba kafin ya ɗora hannunsa kan goshina yana jin ko zazzaɓin ya sauka. Cirewa ya sannan ya rufa min wani soft blanket mai kauri. Fitilu ya kashe sannan ya koma ɗakinsa. A hankali na buɗe idona tare da kuma ƙanƙame blanket ɗin, ina jin ɗumi da ƙamshinsa. A haka bacci ya gaba da ni cike da tunanin Prince Sadiq. Washe gari da asuba na tashi, bayan na yi sallah na koma bacci. Ba ni na farka ba sai ƙarfe 7:30. Ban jima da farka ba don ko tashi ban yi ba na ji ƙarar buɗewa da rufewar ƙofa. Hakan ya sanya na gane Prince Sadiq ne ya fito. Rufe ido na ne kamar mai bacci. "Ki tashi ki fita," na ji ya faɗa muryarsa a sama. Dan buɗe ido na sai na ga idonsa a kaina. Cikin kunya na miƙe na ce, "Ina kwana." Bai tanka ni ba, ya kawar da kansa gefe ya fara danne dannen waya. Linke blanket ɗin na yi sannan na ce, "Na gode," na ajiye na fice. Ina tura ƙofa na ga Junnu tsaye, fuskar tana ɗauke da tsantsar tashi hankali. Cikin sauri ta nufo tare da rungume ni. Mun ɗan jima a haka kafin ta yi breaking hug ɗin, sannan ta ce, "Ina kika shiga tun jiya? I was so worried and har madam ta aiko ki je," ta faɗa cikin kulawa. Rungume ta na yi sannan na ce, "I'm sorry da mun dawo late ne and zazzaɓi ya kama ni, shi yasa kawai na kwana a falon Prince Sadiq." Gyaɗa kai ta ce, "How are you feeling now?" "I am a bit better," na faɗa. "Bari na sa miki abinci," ta fice ba tare da ta saurare ni ba. Murmushi na yi sannan na faɗa wanka. Shiryawa na cikin simple doguwar riga. Ban kai ga kammala shiri na ba Junnu ta dawo haɗe da abinci. Ajiye min tai akan gado sannan ta ce, "In kin ci ki lallaɓa ki je, madam so biyu tana turowa." Bayan na gama duk abin da zan yi na nufi sashen ta, zuciyata sai pounding take. Da na shiga zaune suke kan kujera ita da Prince suna magana. Kaina a ƙasa na ƙarasa tare da tsugunna na ce, "Madam, gani. Ba tun ɗazu na aika a kira ki ba sai kika damar zuwa," ta faɗa kamar a fushi. "Please Ami, ga ta yanzu ai ta zo," cewa Prince. "Haka ne, I'm sorry about yesterday, ba yadda zan yi ne, dole ta sanya na yi miki faɗa," ta faɗa tana sassauto da muryarta. "Ba komai," na faɗa still ido na a ƙasa. "Well, hope yana cin abinci sosai?" ta tambaya. Jim na ɗaya ina contemplating na faɗa musu ko kar na faɗa. "I'm talking," ta ce. "Eh, yana ci sosai," na bata amsa. "Fine, kar ki manta da ƙa'idojin, za ki iya tafiya," ta faɗa. Gyaɗa kai na yi sannan na ce, "To, na gode," na miƙe. Ina fita Prince ya biyo ni. Tsayawa ne da ya kira ni har ya ƙaraso inda nake. Da murmushi ya ce, "Sorry about my mother, tana son Prince Sadiq ne da yawa, shi yasa kika ta rikice," ya faɗa. Murmushi ne sai na ce, "Ai ba komai wallahi." Gyaɗa kai ya ce, "Ki je, sai mun haɗu," ya faɗa yana komawa ciki. Ɗaki na koma na sha bacci na. Ranar da wunin bacci na yi, sallah kaɗai ke tada ni. Sai after magariba na miƙe na nufi sashen Prince Sadiq, duk da na san ba wani abun zai masa ba. Zaune na gansa kan kujera yana kallon window, ya bani baya. "Barka da dare," na faɗa duk da na san ba zai amsa ba. Bai amsa ɗin ba kuwa. Ganin yanayin na sanyi ne yasa na ce bari na haɗa masa tea ko zai sha. Kicin na nufa na haɗa masa tea da ya sha kanumfari da citta, na matsa lemun tsami, sai tashin ƙamshi yake kawai. Kiwi salad na yi masa sannan na fice. Zaune na gansa ɗan kan kujera ya bar window ɗin. Ajiye masa na yi kan center table sannan na ce, "Ga tea da salad." Banza yayi, ni kuma na miƙe na koma kicin don gyara inda na ɓata. Bayan na gama na fito, idanunsa lumshe na gani, hannunsa riƙe da cup ɗin salad ɗin ma ya ci da yawa. Murmushi na saki sannan na koma bayan kujera na zauna ina jiran ya gama. Ya ci salad ɗin da yawa sannan ya shanye cup ɗin duka, ya miƙe ya bar waje. Ni ma na tattara kayan na yi duka na wanke sannan na fice daga part ɗin. Ina ƙoƙarin shiga part ɗin wata maid ta ce, "Ke ce Batul ko?" "Eh," na faɗa ina mata kallon sani. "Yauwa, tun ɗazun nake neman ki, Princess Zaira ta aiko ni ki je yanzu," ta ƙare tana juyawa. Tsaki na ja sannan na wuce na bi bayan ta muka shiga ɗakin Princess Zaira ɗin na nufa. Fuskar ta babu walwala, zaune take kan kujera ana mata gyaran gashi. Cikin sauri ta waiwayo da ta hango ni ta madubi sannan ta ce wa mai gyaran gashin ta fita. Miƙewa ta yi da dariya ta ce, "Batul, ina kika shige tun ranar baki koma zuwa ba?" "Ina nan," na bata amsa ina mazewa. "Well, come here," ta faɗa tana ƙoƙarin rungume ni. Hankaɗa ta na yi dan abinsu ya fara isa ta sannan na ce, "Me zan miki?" Murmushi ta ce, "Let's romance," tana ƙara ƙoƙarin rungumo ni. Cikin fushi na kama hannunta haɗe da murɗewa sannan na ce, "Ni ba 'yar iska ba ce, kin yi na farko kin yi na ƙarshe, ki fita a sabgata wallahi ko na miki tozarcin da baki taɓa tunanin ba." Wani mari ta ɗauke ni da shi tana faɗin kalmar.
Ni irin abin ya bata mamaki. Tana sauke hannunta, ni ma na wanka mata, sannan na ce, "Ke ɗin banza, jahila mara tsoron Allah, in kin yi da wata kin ci riba, ni wallahi asara zaki, dun sai na miki abin da baki zato ba." Na ƙare ina nufar ƙofa. Wani ihu ta saki ta taho a guje tare da rufe ƙofar, sai huci take. Tsaye na ina kallon ta ina jiran abin da take shirin da ta kulle ƙofa. Nufoni ta fara tana faɗi, "Na rantse da Allah sai na abin da nake so ke, kuma sai na ci uwarki." Ta ƙara tana da ranfo danƙo min tare da jana har kan gado. Dariya na saki sannan ce, "To yanzu me zaki?" Bata tanka ba sai wurga ta yi kan gado ta haye kaina tana ƙoƙarin buɗe haɗa bakin mu. Naushi na sakar mata a ciki, sannan na hankaɗa ta ƙasan gado, na cakumi wuyanta na hau girgiza ta sai da na ga ta jigata sai haki take, sannan ce, "Wallahi idan kika ci gaba da takura min sai na share da ke giyar mamaki." Na ƙara ina wance kalar da ita sannan na take hannunta na wuce. Cikin kuka da shaƙewar murya ta ce, "Na rantse da Allah Batul sai na kashe ki, wallahi da hannuna zan kashe ki, ba za ki wulaƙanta ni ki ci bulus ba, wallahi sai na kashe ki," ta faɗa cikin karaji. Tsaki na ce, "Tsinanniya, shege ka fasa, ni da ke a ga wanda zai ci riba a ga wanda zai ji kunya," na faɗa ina ficewa. Murmushi na saki sai na ce, "Well done Anita, daga yanzu kin ci uwarsu, duk wanda ya taka ki taka shi," na faɗa sannan na ƙarasa ficewa daga apartment ɗin ina mamin waƙar Alessia Cara. Da farin ciki na kwana daren yau don ina kyautata zaton na gama maganin Princess Zaira.